Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ke? Me kike nufi da ɗauko ruwan da bamu san daga ina ya fito ba ki zo ki watsa mana a gida? Har da wani bismillah munafurci kamar kin ga wata shedaniya.
Ya Wasila, gurin ki muka zo.
Haba Isa, baka ganin ina tare da bako?
Wai me ya haɗin ki da waɗannan mutanen?
Ni ko nake haɗi da ita saboda gidan da suke ciki ma a ƙarƙashin iko na yake. Kuma haka nan wata ba da kala ce wadda ba za ka iya kashe wutar ba.
Ko kuɗi kuke binta, ko da wata matsala ce, a shirye nake da biya wannan kuɗin.
Kaga, wannan harƙallar bata shafe ka ba, kawai ka bamu ita minti 2 yanzu za mu gama mu dawo ma da ita.
Farar Leda, sabon salo.
Ni zan fita. Idan kika gama abinci ki zuba min a cikin babban filas. Da yawa za ki zuba min, ba kaɗan ba, saboda zan yi baki.
Sai dai ki jira ran da Alhaji ya sama miki yar aiki ko ya ka miki kuku. Su za ki gaya wannan saƙon.
Sadiya, ni kike gaya wa haka? Ko ba komai ina gaba da ki saboda na girme ki a shekaru.
Ke ba kowa bace ba, kishiya ce. Kishiya kuma ba wata aba bace ba.
Wallahi zuciyata ne ma take ta buga.
Farar Leda, sabon salo.
To amma abin tambaya anan, yaushe soyayya ta dawo haka a wajenki?
Ban gane ba, dama na taɓa daina son ka.
Ai ba ma daina sona ba, har rayuwa ta kin taɓa nema.
Kai, ruwa magana nake maka, ka zubo mana. Ya isa, ya isa.
Farar Leda, sabon salo.
Me kika shiga? Me kika shiga? Me kika je a cikin ɓangare na?
Kai maka shi za mu cinye dufa, to lalle za mu tashi a tutar babu.
Wai kai wani irin kidahumi ne kai? Da me ka karya ne kai yau?
To kun ga, ku dakata. In rigima ce ta taho, ni nan zan kare ku.
Farar Leda, sabon salo.
Na sa naira miliyan 5. Ye? Na ce ga duk wanda ya ga Momi Wakili zan ba shi naira miliyan 5.
To lalle Alhaji ka tada zaune tsaye.
Abin nema ya samu, matar farke ta haifi jan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zancen banza, zancen gobe.
A'a, kamar ya.
Dama dil ne aka zo da shi nan naira miliyan 5 akan duk wanda ya nemo wannan yarinyar.
Ke dai da ganin ki Allah ya yi munafuka, algunguma mai kama da zunubi.
Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar fara janyo wannan abin ya
Bakin da ya haɗiya to kohi zai amai.
Kamfanin Intishar Multimedia, bayan irin ɗimbin nasarorin da suka samu a shekarar 2025 da muka yi bankwana da ita, sun sake dawo a shekarar 2026 da wani shiri na barkwanci wanda suka saba kamo, Farar Leda, sabon salo.
Gaskiya kishiyar ki bata da imani.
Tabbas bani da imani kuma bani da tausayi. To bari ki ji. Idan baki ɗau kafafuwanki kika bar gidan nan ba, sai na miki ɗan bura uban duka. Bani da mutunci wallahi, baki san halina bane ba.
Dan halakka fasa. Fankan fankan ba ta kilishi ba, in gaya miki ba abinda zaki iya ɗauka a jikina.
Bari mara hajiya, ya haka? Ta yaya za ki shigo min har gida ki kama mun faɗa da mata? Ai da ke hajiya a cikin gidan nan gwara ki ɗauko muciya ni ki ta duka.
A wannan karan ya zo da sabon salo, barkwanci, rikici, turka-turka da kuma neman suna. Farar Leda, sabon salo.
Za a je a kai tsoho asibiti ne.
Kenan kana nufin ka san ma me yake faruwa? To wallahi ka sani. Duk abin da ya samu mahaifina, wallahi sai na gurfanar da kai a gaban alƙali.
Farar Leda, sabon salo. Mashirin shirin Umar Butkot, wanda ya bada umarni Rabi Zakin. Sai ku subscribe ku danna man karawa a YouTube channel mai suna
A Zakin Hausa TV.
Nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku, sai kuma maimaicin shirin zai zo muku a gidan TV na Tumbin Giwa misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Laraba. Farar Leda, sabon salo.
Tun jiya da kika dawo daga asibiti, kike cikin damuwa. Hankalina ya kasa samun sukuni. Kin kuma ki gaya min me ke damun ki. Anya ba wani laifin ne miki ba, Sakina? Don Allah ki cire ni daga cikin wannan tararrabin. Ki gaya min mene miki.
Wai da Allah me yasa kake so ka dinga damun ka kan irin waɗannan batu? Ni babu abin da yake damuna wallahi. Gajiya ce kawai ta yau da kullum.
Na zamo mara adalci. Na zamo miji mai son kai. Da na barki kike ta wahalhaloli a kaina ke ke kaɗai. Babu mai taya ki. Shi ne nake roƙon ki bari in samo miki 'yar aiki mana wadda za ta dinga taya ki ko kya samu sauƙi kuma ki samu ki huta.
Kaga dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri da wannan batu. Ni wallahi tallahi babu wani gajiya ce kawai. Ka daina damun kanka akan irin waɗannan batun mana, haba. Wallahi ni babu wani abun da yake damu.
To shikenan. Kina son cire damuwa daga raina ne?
Dama wanda zan ƙaunaci hakan in dai farin cikin ka ne.
To in tarar da fuskar ki man kullum a cikin annuri da haiba.
Kullum cikin fara'a da walwala.
Kai ma ya kamata ka min alƙawarin za ka daina damun kanka akan wannan batun don Allah.
Shikenan ai, in dai za a samu hakan.
Yawwa, to na ji daɗi.
Sakina! Sakina! Hello? Safiya?
Wato Yusuf, wannan lamarin auren nawa shi ne ke damuna. Wannan matan ka dai sadaka ta ce, amma ta hana harkar ta tafi yadda ya kamata. Yau ta zo min da matsala yau, ta gobe daban, ta jibi daban, ta ce abu kaza za a yi, ba za a yi kaza ba. To ni wannan abin ne shi ne ke damuna. Wannan sadakar tawa da take ganin ta, ta hana ruwa gudu a cikin abu.
Na'am.
Yusuf, Me yake damun ka ne?
Na'am. Aminiya, wato tun da ka fara maganar nan sai na tafi wani tunani. Ina tunanin yadda zan yi magance matsalata. Wato a cikin bayanin naka sai na tsinci wani abu wanda da shi ya kamata na yi amfani na magance matsalar nan tawa.
Okay.
Na gani in dai ina so wannan matsalar tawa ta yi ƙare ta kawo ƙarshe, sai na ƙara aure.
Kamar aure za ka aure? Kamar ya za ka ƙara aure?
Tabbas.
To yaushe ka wancan auren ba har yanzu za ka ce za ka ƙara wani auren?
Minkyar, wai ni ne matsalar nan ne?
Ai matsalar tasirin maganin to sai kun yi ido biyu da shi.
Sai mun yi ido biyu da shi.
Zahiri tabbas. Domin idan ya kalle ki, a nan tasirin maganin zai fara aiki. Kin ji?
To shi kenan, bari zan je in jarraba.
Yawwa!
Min ƙyar, min ƙyar, min ƙyar, min ƙyar, min ƙyar. Sai dai ta zaɓa ko ni ko ita. Ba zan iya haƙura in bar mata kai ba. Dole sai dai ɗaya ya bar wa ɗaya. Ko ni ko ki.
Hajiya, ya aka ji da wannan al'amari da ya faru?
Alhamdulillah.
Hajiya, tun bayan barin mu gidan nan ba wani al'amari da ya faru ko da wani zargi da ake yi?
Babu.
To Hajiya, ya aka yi aka san da kuɗi a gidan nan? Ya aka yi wani ya san da kuɗi a gidan nan naku?
Kaman yaya? Mutum ɗan kasuwa za a iya tunanin koyaushe dama gidansa da kuɗi mana. Ni gaskiya ban san yadda aka yi aka sani ba.
To,
To wai ni yanzu ma ni ina ma ruwa na ma da wannan maganganun. Kana ta min wannan tambayoyin, ni ina ruwa? Wannan ma tambayoyin ba ma fa nawa ba ne. Haba dan Allah, da me zan ji? Da batan yaro ko kuma a da tambayoyin kuku? Wannan wani irin rayuwa ne?
A'a, Hajiya. Ki yi haƙuri, ba fushi zaki ba. Ba fushi zaki ba. Idan ba ku ba mu haɗin kai wajen wannan binciken ba, ba za mu kamo bakin zaren ba.
Shin ni tambayar da nake, shin a daren jiya da wa kuka yi waya?
Waya?
Ina nufin kun yi waya da wani jiya da daddare?
Kaman yaya? Me kake so ka ce min?
Cewa na yi, a daren jiya akwai wanda kuka yi waya da shi da misalin ƙarfe 1 na dare. Ko za ki gaya min abin da kuka tattauna?
Kaman yaya? Ban gane me kake so ka ce ba.
To idan ba za ki gaya min ba, ni bari na gaya miki. Saurari wannan.
Hello?
Hello?
Ramla, ya aka yi ne?
Kana ji? Saura ƙiris an kusa kammala komai. Na ci nasara a kansa. Zai iya bayar da kuɗin, amma kash ya ƙi ya cire ma'aikata a ciki.
Ok, kada ki damu. Ko da da 'yan sanda a ciki, ni zan san yadda zan yi. Kin gane? Kawai idan kuɗin suka zama ready, ki yi min text. In kika yi min text ni na san yadda zan yi da su.
Ok, za ka ji ni sai kun kira.
Ok, na gode. Sai mun yi waya. Bye.
Kin ji?
Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri. Ni na san asiri na ya riga ya tono. Da abin da kake so wallahi zan baka.
A tambayar da zan miki, shin wane ne wannan? Ko me alaƙar ki da shi?
Ni dai na ce dan Allah ka yi haƙuri dan na san asiri na ya riga ya tono. Dan Allah ka goge wannan rikodin din ko ma me kake so wallahi zan yi maka, ka taimake ni.
Lokaci yana ƙure mana. Shin waye Yazid?
Yazid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ni zan koma. Ni zan koma. Sai an jima.
Dan Allah ka rufa min asiri kar ka tafi.
Anya kuwa Sakina lafiya ƙalau kuwa? Na ga kin je mai kin lalace. Anya kuwa ba juna biyu ne da ke ba?
Juna biyu kuma?
Kin san fa ni ma ƴa mace ce.
A'a, ba wani juna biyu wallahi, kawai gajiya ne kin ji. Kusan ayyuka sukan yi min yawa kwana biyu ne. Amma kin ji kun yi magana da likitan ne?
Yauwa, kin ma tuna mini. Yanzu bari in je ya rubuta mana magungunan da za a sallame mu. Mu tafi, kin tuna min wallahi. Sannu, bara in je.
Wannan lamarin na abin ya tada min hankali ƙwarai. Hakan ne yasa ne wa Malam Isuhu da muke koyarwa a can makarantar Islamiyya tare da shi. Na masa bayani, amma bayanin da ya mun, da yake shi harkarsa ce irin Islamic chemist ɗin nan. Bayanin da ya mun cewar gaskiya wannan lamarin naka yana tare da harkar sihiri a ciki.
Sihiri kuma yaya?
Kwarai kuwa.
Ha to ni yaya waye zai mun sihiri kuma?
Yake ku abu fa in ba a Google kuka gan shi ba, ba ku fiye gazgata shi ba ko? Ai duk ɗan adam da kake gani addini ya bashi abubuwan da zai kare kansa, sai dai sakacinsa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tanadan mana yanda za mu yi rayuwa. In za ka fita ga addu'ar da za ka yi, in za ka kwanta ga addu'ar da za ka yi, In ka tashi ga addu'ar da za ka yi, amma haka kake zaune sarmadan. To wannan ce ta sa dukka wani sihiri ko wani jifa in aka yi baka isa ka goce ba. Wallahi sai ya tadda kai. To dai daga ƙarshe ina baka shawara, lallai akwai wani littafi in ka fita ka nemo shi, kuma ni ma in na samu zan taho ma da shi. Hisnul Muslim.
To.
A ciki akwai komai na azakar.
To.
Yawwa.
Insha Allah zan nema. Zan nema insha Allah in kuma duk zan kiyaye wa'annan dokokin insha Allah. Saboda abin da nake ne ni abin yana damuna wallahi. Abin yana
Akwai abin damuwa. Akwai abin damuwa mutum ya riƙa aikata abu wanda sai daga bayan yayi kuma zai zo ya nadama. Ai dole kaga akwai fisgewa ƙwaƙwalwa. Amma wannan shine abin yi.
Ba matsala insha Allah.
Wannan shine abin yi.
Allah saka da Zan yi ƙoƙari insha Allah.
Yawwa. Bi rabbin nasi bi rabbil falaki. Yawwa. Da ayatul kursiyu. A riƙe su.
To.
Insha Allah duk wanda ya kawo jifa sai da ya juya.
Alhamdulillah. Allah da zan ci gaba da yi.
Yawwa. To akwai fa matsala.
To me faru?
Saboda wata bai kare ba ga shinkafa ta kare.
A ba matsala, akwai sai a
Yawwa, a aiko da shinkafa.
To ba matsala.
Yawwa, nagode.
Nagode.
A aiko da shinkafa.
Yawwa. To ka lafiya.
Aisha. Ah, dan Allah ki tsaya.
Kai kuma me kake da har yanzu baka tafi gurin matarka ba?
Wato matsalar da take tsakanina da matata ita ce ta kawo ni nan.
To kuma dan kana da matsala da matarka ni me damuwa na a ciki? Kawai dan kana da matsala da matarka sai ka taso ka zo gurina, me zan yi maka ne?
Wato na zo ne da Allah in gyara kuskuren da yake tsakanina da ke. Kuskuren da na yi miki.
Dan Allah saurara wani. Ban gane ka gyara ba. Ranar aure fa aka sa mana da ni da kai. Kowa ya riga an gama magana, ka zo ka wulaƙanta ni da ni da iyayena, ka kama hanya kai tafiyar ka. Sai yanzu zaka zo min rana gatse gatse ka ce wani ka zo ka gyara, ai ka riga ka bata, ba maganar wani gyarawa.
Yanzu dai a taƙaice dai maganar aure ce ta kawo ni, ba maganar wasa ba.
Maganar aure. Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
Ta yaya za ka gamsar da ni cewa matata wacce ta haifi yaron nan wai da hannunta a cikin wannan al'amari? Wannan abin ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauka ba. Wannan wayo ne, wannan hankali ne. Sam, sam ba zan yadda ba.
Alhaji, ka nutsu ka gane, shi bincike haka yake. Ko kai ne aka ce ka ɗauki ɗanka ka ɓoye, ba abin mamaki ba ne mu a gurinmu. Sai dai abin mamaki ya aka yi ka ɗauka kuma ya za ka yi da shi.
Kaga, Bala, saurara. Saurara. Abin da nake so shine ku cire hannunku gaba ki daga wannan al'amari. Ku fatile, ni zan san yadda zan karɓo ɗana. Ni zan san yadda zan yi karɓo. Duk hanyar da zan bi na san ta zan je in karɓa. Ku cire hannunku, ba ruwanku.
Kar ka ce haka Alhaji. Dama in dan ta kai ne, ai ba za mu damu ba. Damuwanmu shine gobe in suka ɗauki wanda ba shi da abin da zai ba su ba. Kuma Alhaji, in kai ka ba su, ka ƙara musu ƙarfi. Wanda da ƙarfin za su buwayi sauran al'umma.
To na ji. Amma abin da nake so da ku shi ku cire matata daga wannan kes. Sannan ku san yadda za ku samu yaro. Ku cire matata daga wannan kes. Ku cire matata daga wannan kes. Sannan ku san yadda za ku.
Akwai ciwon kai kuma da ciwon ciki, sannan duk gaɓoɓina ko ina babu ƙarfi, sannan sanyi nake ji sosai. Ciwon cikin ma da yanzu ya fita babu sosai da zafin jiki.
Anya kuwa maganin da aka rubuta ma aka baka kana amfani da su yadda ya kamata kuwa?
A na sha kawai, na sha maganin sosai.
Kai, a to ai shi a ƙarin tsarin magani yadda aka rubuta ma a haka, to a haka za ka riga amfani da su. Idan ka saba haka, to kuma ba za a samu sakamako daidai ba. Saboda haka yanzu abin da za a yi kawai za a sake rubuta maka je can lab amma test, sannan sai a zo a sake rubuta wasu magunguna. Amma ka tabbata idan aka rubuta maka bi su yadda aka rubuta maka, saboda maganin kada a zo a sake kwatawa ko ba haka ba. Ka yi su daidai yadda aka ba ka, kar ka zo ka yi wani abu daban kuma a zo a yi ta zuwa ana nanatawa ko?
To yanzu jini na za a ɗauka?
A idan ka je can za su gaya ma kuma menene. Yau da Allah ka ce a turo min next wanda yake kan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanda aiki.
Yawa sannu. Ke ce ka zo tare da Sakina ko? Ok. Yawa, ina ji ko abinda aka rubuta miki a tabbata magungunan an siya tana shan su a yadda aka rubuta. Kin gane ko? Kuma abin da aka ce ta ringa ci, ta ringa cin su akan ka'ida, kar ta fasa. Amma babban ma abin da ya fi muhimmanci, aikin gida da wasu ayyuka na wahala ta daina kawai kwata-kwata. Saboda idan bata daina ba ta ci gaba da yin aikin wannan wahala, to mai yiwuwa cikin nata ya zo ya zube.
Ciki.
Ba ta gaya miki tana da ciki ba? Me alaƙa ku da ita ne?
Matar wana ce.
Matar yayanki? Allah sarki. To tana da ciki. Ya kai wata 7 ko?
To na gode sosai.
What?
Na?
Ina son magana da kai.
A sai kin faɗa.
So nake ka saki matarka.
Ba komai. An gama insha Allah. Bayan shi babu abin da yake so in miki.
Shikenan.
In dai wannan ne an wuce wurin kawai.
Saboda ba zan iya zama da ita ba. Kuma ba zan iya bar mata kai ba.
Ba matsala. An wuce wurin. Shikenan abin da yake so.
Shikenan.
Ba shi bayan shi ba wani.
Yawwa, mun take sa'a ga kafirin nan yana bacci.
To oga ya za a yi yanzu?
Abin da za a yi, shiga ka damƙo shi.
A'a oga, ka sani ko ya danna wuƙa a ƙarƙashinsa?
Ka dallar kan baki, wace wuƙa kai da ka zo aiki? Shiga kawai.
Ka san fa mata yanzu ma sun koyi danna wuƙa a ƙarƙashin su. Ka sani ko na higa ya soke ni?
Da wannan damar kuma an tura tsohon maza biyu. To abin da za a yi, lallaɓa ka danne min hannuwansa, zan yi rubda cikin afka masa.
To oga bari in shiga da addu'a.
Tashi kafin, tashi kafin.
Na oga. Wannan bai da rai ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
What is my name? Eh? How old are you?
A mu fa wankin takalmi muke yi. A me haka?
Is the expiring date.
Fetur ya tashi a ce yankan farce ba zai tashi ba?
To me ya haɗa fetur yanzu? Fetur ka zuba ka yanke min farcen?
Yo ni ba da fetur ɗin nake aiki ba?
Get my yellow, get out, get out.
Waye kunce tafi salanda a ciki?
Sana'a Goma.
Kanika dama ai suna zuwa testing, mu je mu jiyo ma injinka.
Babu tsinanne irin ka.
Kowa ya ɓoye komai, a ɓoye kaya, ɓoye kaya. Zamani mai lokaci, masu iya magana na cewar duk tsuntsun da ya ja ruwa, ruwa shi kan doka. A ina ne inda ake shuka masara kuma sannan a ce za a ɗibi dawa? Wannan kun san ba zai yiwu ba.
Ki ji tsoron Allah, ki samu miji ki aure.
Ashe yar iska ce ke, ni ban sani ba.
Only one price na drop.
Wani irin zama ne wannan? Kuma mun tara mashin da ba za a ɗauke mu ba?
Stupid! You are very stupid. One, you are very stupid too. Everybody has gone now.
To wallahi.
You are not
Sana'a Goma.
Yanzu ne me yake tafi da kuka zo gidana?
Ƴaƴan ustaz ne, Sha'aibu ibnu Sha'aibu Gadar Gayan.
Yana muku wa'azi a masallaci ba kwaji.
Ni da kuka gani ni ma ba ƙaramin ɗan iska ba ne.
Ka san sunan yaran da suka yi abin nan ɗin?
Ni ban san su ba.
Amma kai baka san menene aikin ɗan sanda ba ma gaba ɗaya.
Aikin security na masu ilimi ne.
Yana da gogewa wajen a tsara masu laifi, a rufe, a ɗaure.
Kubure maka ɗan yatsa.
Tashin hankalinsu da yawa yake, ba sa zama lafiya, ba sa barin al'umma su zauna lafiya. Sana'o'i daban-daban suka kunsa, wani lokacin mu hadda damfara a ciki, cuwa-cuwa da renin hankali. Yanayinsu guda ɗaya ne kuma ba ka iya raba su kamar Hassan da Usaini. Sana'a Goma.
Riƙe min shi in mai allura, ya ƙi zama a yi mai.
A cikin ku akwai ɓarawo?
Su ba a sha. Tambaya miki yan TikTok
da yan fim.
Ita ta fi so in za ta yi TikTok ta sa ƙananan kaya amma gwanzo.
Hannunta ne dar wannan. Mai kaya a shago.
Wannan yan hannu ne, dole harka da ku.
Rikici da turka-turka, tashin hankali da damfara shi suka sa a gaba. Sana'a Goma. Duk inda suka nufa wato sai sun ga bayan gurin, ba sa iya bambance tsakanin halak da kuma haram. Sana'a Goma. Mashirya wannan shirin Zaradin S Muhammad Jalabi, samar da labari Kebi Show.
Ka fito, ina bakin ƙofa ka, ana gobara a bakin ƙofa, ka fito.
Sana'a Goma, sana'a goma.
Sannu da hutawa.
Wai me yake faruwa ne da yaran nan? Shiru, me yake faruwa ne? Me matsalar?
Wallahi kawu ne ma ban sani ba. Tun da suka tafi, Safiya ita bata dawo ba, kuma bata yiwo mana waya ta gaya mana abin da ake ciki ba.
To amma a ce yara a tafi asibiti. Asibiti neman lafiya amma kuma shiru ba waya kuma ba wanda ya bi su. Bari in kira Safiyar a waya.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Haba, kin sa mutane ta rarrabe hankalin kowa a tashe, eh? Kun tafi kuma ai sai ku sanar da mutum da ake ciki.
Ba faɗa zaki ba. Bai kamata ki hauta da faɗa ba. Tambayar ta zaki lafiya, ɗan adam ce fa. Kuma jiki da jini. Ko akwai wata matsala sai ki tambaye ta tukuna kafin ki hau faɗa.
To me yake faruwa?
Ai mama wallahi kina ta faɗa abun farin ciki ne fa ya samu. Shi yasa kika ga mun daɗe a asibitin nan ba mu dawo ba. Ciki ne fa da ita mama.
Ciki?
Wallahi wata 7.
Wata 7? Ciki wata ɗaya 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 har 7? Amma ni ban sani ba.
To don me za a sanar da ki? Saboda me? Shi lokacin da aka yi nasa cikin kekin sanar ne? Ba sai da aka kusan haifarsa ba?
Wata 7.
Ke lokacin da aka miki aure ƴaƴa nawa kika haifa?
Bari in kira shi.
Kin ga.
Wannan abin da sake ban san me suke nufi ba kuma da ni.
Kin ga Murja. Misa kike haka ne?
Amma ya za a yi kawu saboda Allah ina tare da su wata 7 ciki ba za a sanar mun ba, ya kuma san cewa ni na fi kowa farin cikin cikin nan.
To shikenan sai ki hana yi ciki wata 7 in kin kira a waya.
Mama? Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Kai tsaya ka jin gaya ma.
Ki haƙuri mama, ban kira ki ba jiya, ban kira ki ba yau da safe. Ki haƙuri.
Wato matarka tana da ciki har wata ɗaya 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 bakwai ba ku sanar da ni ba? Kuna nufin kenan sai ta haihu zan ji ko yaya? Eh mana. Ban gane ba.
Mama, ban gaya miki ba ne, dama ina so in yi miki surprise ne. Ki haƙuri. Eh, ki haƙuri mama. Surprise ne, amma tunda yanzu kin samu labari ai shi kenan. Sai a taya mu da addu'a. Allah ya sauke ta lafiya. To mama, sai na kirawo ki insha Allah. A huta lafiya. Yi haƙuri, na tsorata ki ko? Na buga ƙofa da ƙarfi. Ina cikin wani yanayi ne na cikin jin daɗi. Ban san na yi haka ba, kuma ban san zan katse miki tunaninki ba. Ya jikinki yanzu?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
To amin.
Ba dai wata matsala ko?
A'a.
A zahiri lokaci ya yi domin hukunci, Ai wa duk wanda ya aika ayyuka na butulci. Munafiki in za ya yi to dole za ku ga ya nuna naci. Makiri ko da yaushe zuciyar shi na cikin talauci. Ashe ashe makashinka yana jikinka kai abin takaici.
Sweetheart.
Yawwa, Bashir. Ni a baka wannan ko?
To Alhaji, na gode. Allah ƙara arziki.
Wannan kayan Aisha ne. Raguwar ma suna nan zuwa. Kin gane ko? Ki yi haƙuri da Allah. Ba na so na gaya miki irin abubuwan da za su sosa miki rai. Shi yasa domin na fi so hankalin ki ya kwanta. Ba na so na tayar miki hankali da wasu wani maganar aure da sauransu. Shi sa ma na je ni aure na baki alaikum ce dai towa ne kawai da Aisha. Na auro ta. Matata ce.
Ina yini?
Yawwa. Ga ta nan, ita ce uwar gidan nawa.
Ina yini?
To ina ganin Aisha mu shiga ko?
Babu inda za ka shiga a cikin ɗakin nan, baka isa ka je ka ɗauko wata ƴan ƙaramar yarinya ƴan tsamurmuwa da ita ka ce za ka shigar da ita cikin gurin nan. Baka isa ba. Daman munafunci ne abin, har ka fara cin amana ta? Har ka fara cin amana ta?
Ke?
Wataƙil ma daduro kuke yi da ita, za ka je ka ce min wai matarka. A yaushe aka ɗaura auren? Kowa ba wanda ya sani? Har a ɗaura aure ban sani ba? Za ka ce matarka ce?
Idan ba sai
Yi haƙuri.
Kin ci sa'a wallahi. Da ban sake ki ba na auro Aisha. Gabara ki bani guri da Allah. Ki gabara na ki bani guri. Shiga fara shiga mu.
Sirrin ciki ya fito, to ashe tonan silili ne. Sirrin ciki sabuwar zance, sirrin ciki tsohuwar zance. Sirrin ciki, sirrin ciki, sirrin ciki, sirrin ciki.
Ya aka yi? Lafiya na ganka wani shiru kamar mara lafiya, me ya faru?
Ramla, ba dole ki ga mutum kamar ba shi da lafiya ba. Dai aka ce talauci yawa mutum ka tutu, ai da shi da mara lafiyan ba bambanci.
Kwarai kuwa, ai ko duk ya nuna ka. Kuma ni kai ban ga wani shiri da kake yi don kai kuɗin ba. Kullum kana nan jiya yau.
To shi yasa na zo miki da shirin yadda idan muka yi wannan abin da na shirya, to kakarki ta yanke saƙa, ko in ce kakanmu ta yanke saƙa.
To wani iri kenan, me kenan ya faru?
Ai dai na san kina da labarin wani hamshakin mai kuɗi a garin nan wanda ba wanda bai san shi ba. Kowa ya san shi. Wani Alhaji Nabil mai canji?
Kwarai kuwa, ni ma na san shi.
Yawwa, kin ga mu Allah ya jarabce mu da talauci, shi kuma Allah ya jarabce shi da sanda ko?
Haka Allah ya ga dama.
To shi yasa na zo da wani plan mu shirya. So nake in haɗa alaƙa da ke da shi.
Kamar wace irin alaƙa?
Dan muka haɗa alaƙar nan da ke da shi, to fa gaba ɗaya abin da nake so in gaya miki, kakanmu ta yanke saƙa.
Kamar yaya? Ni duk ban gane ba.
Abin da nake so. Aure nake so.
Aure? Aure kamar yaya?
Ki ba da haɗin kai. Ki ba mu haɗin kai ki aure shi. Duk wannan masifar da muke ciki ta ƙare daga wannan lokacin. Kina aurarsa, ni na san duk abubuwan da zan shirya mana mu karɓi kuɗi masu nauyi a hannunsa.
Kaga fa ka je fa ka kai ni ka baro ni fa. Na fi son fa makicin ka fa da sharrin ka fa.
To ko ba kya son kuɗin nan ne?
To.
Yanzu dai abin da za a yi, za mu shirya ranar lokaci za ki je ki fara haɗuwa da shi.
Na jikin ka kai abin takaici, ka ba shi ci, ka ba shi sha, burinsa ya yi ma batulci. Abin faɗa yake biɗa, in kai shi zai je ya furta.
Yunkura, yunkura. Daure, daure, yunkura, yunkura. Daure, daure, daure. Allah ya raba lafiya.
Don Allah, don Annabi Abbas, ka yi haƙuri ka yafe min abin da na yi maka. Wallahi ba na yi wannan abun ba ne domin in baƙanta maka. Tsautsayi ne, akasi ne. Duk hukuncin da ka ce za ka yanke a kaina, wallahi a shirye nake in amshe shi hannu bibbiyu.
Ki shiru, za ki tashe shi daga bacci. Waye babansa?
Sunan shi Auwal.
Ya sani?
A'a, bai sani ba.
Ba ni labari.
Wato Auwal ya kasance kafin in aure ka mun yi soyayya da shi sosai, mun so juna. Har ya kai ya kawo a unguwarmu ana yi min laƙani da Sakina Auwal.
Ko yau aka daina sani fim, ba zan yi da na sani ba. Saboda ina da kuɗin da zan yi wa kaina duk wani abin da nake buƙata.
Ke Safiya, dakata.
Wani sabon shiri mai taken Asana a Fasta. Menene labarin cikinsa ne?
Wata yaushe za ki hankali? In ban da hauka, ki zo ki saka hotuna a gaba, kina kallo har kina kwaikwaya abin da suke yi.
Wani abu ne na sa kaina, kuma in Allah ya da sai na cimma burina.
Intishal Multimedia ke gabatar da zuwansa saboda kallo na masu sanyi.
Yanzu in har na da ka sa min zobe, shi ke na buƙatar ka ta biya?
Buƙatar ta ta biya.
Kai ina!
Asana a Fasta.
Har yaushe muka san cewa saurayi ya ɗauki zobe ya kama hannun budurwa zai saka mata?
Ki ji ɗan iska ɗan asara.
Alamomi ne daban-daban suke fitowar kallo na zuwanta.
Kamar da zuciya ta take so a sa na fim ɗin sa a sa na a hosta. Wani lokaci idan na ji na zurfafa akan kwaɗayin abin, zan gaji ko bacci nake yi zan farka akan mafarkin da nake yi.
Dan Allah ku sani a hosta, dan Allah ku sata a hosta, dan Allah ku sani a hosta, dan Allah ku sata a hosta. Farin kudirin da ke a gare ni na san harkar fim dan ta riƙe ni. Mutan ƙauyen mu sun ka tsane ni. Kullum tsokanar su gare ni a sani a fim a sani a hosta. Dan Allah ku sata a
Sai an saki a fim kuma a saki a hosta.
Ni kuma dan na huta takaici na tashi na je tashar motoci a kai ni Kano gari na karamci. Darakta ce masu mutunci kusa na a fim kusa na a hosta. Dan Allah kusa ta a hosta. Daraktoci na roƙe ku ni dai ba kowa ce gunku na zo ne ina neman ku. Babban buri na a gare ku kusa na a fim kusa na a hosta.
Asana a Fasta.
Dan Allah ina son ka sani a fim, ni ma ka sani a hosta.
Koma gida ki nemi izinin iyayenki. Idan sun yadda zan sake a fim kuma zan sake a posta.
Shiryawa Rabi Zakin, labari tsarawa da ba da umarnin shirin Nura Mustapha Waye.
Idan na rabu da ita, mu biyu ne kaɗai muka yi asara. Amma mutanen da suke so in zama shugabansu sun fi 100,000.
Asana a Fasta.
Wallahi asiri aka mun. Farau aka min tsakanin daraktocina da producocina. Har fans ina masu kirana a waya sun daina kirana.
Shirin zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare.
Asana a Fasta.